ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Ahzab, wanda yau muna darasi na huɗu kenan ko? Darasi na huɗu, zama na huɗu kenan a cikin sura ɗin, kuma za mu tashi akan aya ta 18. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم، فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير، أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah madaukakin sarki iliminsa ya kewaye komai, ba abin da bai sani ba cikin abubuwan da ake yi ga addininsa na alkhairi ko na sharri. Allah ya san halin waɗannan munafukai maƙiya Allah, kuma Allah yana ba da bayani a cikin wannan sura ko wannan aya cewa ba su isa su kubuce daga azabar da ya niyyar yi musu ba ranar tashi alƙiyama. Yace qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Allah ya san masu hana mutane fita yaƙi daga cikin ku. Kalmar wato at-ta'wiq, al-mu'awwiqina daga at-ta'wiq take, daga al'auku ne. A larabci ana nufin al-man'u was-sarfu, ka hana wani abu ko ka juyar da wani abu daga alƙiblarsa. Akan ce aqa fulanun fulana, sarrafahu anil jiha allati yuriduha. Masu juyar da mutane su hana mutane zuwa yaƙi, suna zuga su, munafukai kenan. Aikinsu kullum idan annabi ya yi gayya ya ce a zo a tafi yaƙi, to sai su bi suna zuga, suna hana aje yaƙi. Shine Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Allah ya san masu tare mutane, masu hana su, masu juyar da su su je yaƙi daga cikinku, wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, waɗanda suke cewa ‘yan uwansu ku taho zuwa gare mu, su hana su bin annabi su ce a taho zuwa gare su. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, ba sa zuwa yaƙi sai kaɗan.
Imam al-Alusi ya ce wannan ya aya ta sauka ne akan shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da shi da ‘yan uwansa cikin waɗanda suka yi ta ziga munafukai ko suka yi ta ziga mutane suka ce su dawo daga yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab da muka faɗa, suka hana su zama, suka ce duk ku koma gida, ba abin da Muhammadu zai iya muku, zai jawo a kashe ku. Haka suka yi ta irin wannan ɗabi'ar a Uhud, suka yi ta hana mutane fita yaƙi da jihadi. Shi daman munafiki kullum in dai za a yi abin alkhairi wato hanawa yake. Idan munafiki ya zo sai su ce da shi wai haka kai tanka, ijlis, ka zauna a gida, wala takhruj, kar ka yadda ka fita gaban Muhammadu. Kuma waɗanda suka riga suka tafi yaƙin, daman duk yaƙi idan an tafi to akwai munafukai da suke saura, su fa ba za su je yaƙin nan ba, suna gida, suna cikin mata da ƙananan yara. Saboda shi munafiki bai yadda bi annabi ba. To sai su rinka rubuta takaddu, suna rubuta wasiƙu zuwa ga 'yan uwansu munafukai da can suka tafi yaƙin a munafircin, sai su ce da su ku dawo, ku dawo gida, ku rabu da Muhammadu, ku dawo, halumma ilaina, ku taho zuwa gare mu. Wasu ma cewa suke, yau Muhammadu da shi da sahabbansa menene, ai duka ɗaya za a gama da su. Da a ce su wasu ne sun kai, ai da Abu Sufyan bai musu abin da ya musu ba. To shine Allah yake ba mu labari a wannan aya, waɗannan mutane masu irin wannan ɗabi'a waɗanda suke hana a je gurin annabi a bi shi a yaƙi, to Allah ya san su, ba su isa su kubuce da azabar da zai musu ranar tashi alƙiyama ba. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, wannan minkum din lil bayan ne, wal qa'ilina li ikhwanihim, kalmar al-ukhuwa da aka kawo a nan at-tatabuq ne wat tashabuh fi sifati zamima, ba ana nufin yan uwansu mu'minai ba fa, a'a, yan uwansu waɗanda suke da mummunan halaye iri ɗaya. As-sifat az-zamima wal ittijahatu al-qabiha, da kuma inda suka fuskanta mummuna. Menene abin da suka fuskanta mummuna? Kiyayya ga annabi Muhammadu, kiyayya ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halumma ilaina, halumma, kalmar halumma a larabci ismu fi'il amr ne, suna ne na fi'ili amri, amma abin da yake nufi aqbil shine halumma. Abin da ayat take nufi, la yakhfa alaihi hala ulaika almunafiqin, halin waɗannan munafikai masu wannan ɗabi'a bata ɓuya ba, ba su ɓuya ba ga Allah, wanda suke taɓar da mutane su hana su zuwa yaƙi, suna zuga ‘yan uwansu su kwaye wa annabi, masu kawo rarrabuwar kai a cikin mutane, suna hana a yi tarayya da muminai wajen aikin alkhairi, masu cewa halumma ilaina, ku taho, ku zo wajenmu, wa ta'alau ila jiwarina, ku zo za mu ba ku maƙotaka da kulawa, kar ku yadda ku shiga cikin sahun musulmi. Annabi yana can yana a taho a je yaƙi, a taho a taho, su kuma su ma suna halumma ilaina, a dawo wajensu. Allah ya ba da bayani akan sifar su kazama, matsoratan mutane ne munafukai, wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, saboda jubunihim wa khawarihim, matsorata ne. Wannan sifofi ne na munafukai al-asliya, hum jubana. Duk inda munafiki yake matsoraci ne, baya iya fuskantar abokanan gaba da yaƙi, sai dai kaɗan don korewa kansa munafurci. Wani lokacin in za a fita tare da su, za a fita da muminai, saboda su rikitar, su ɓadda sau, a ɗauka cewa a ai suna tare da muminai, Ko kuma su fita da muminan a tafi yaƙin, amma ala sabilin riya, saboda riya da kuma shegen kwaɗayin ganima, attama fil ganimati shine ɗabi'arsu. Allah ya ba da labari dangane da suranta mana da kamanta mana da ba da hoto na halin waɗannan mutane. Allah ya ce ashihatan alaikum, suna masu muku muguwar rowa. Kalmar ashiha wato da jam'i ne na shahiha. Shahiha wato daga shahu ne. Al-shahu shine al-bukhlu, amma fi aqbahi suwarihi, mugun rowa, mafi munin ruwa shine ash-shahu. Annabi ya ce ittaqu shuhha fa innahu ahlaka man kana qablakum. Ku nisanci muguwar rowa, ita ce ta halakar da wanda suka gabace ku. Don haka ashihatan ɗin nan mansubun ne alal hali na lamirin da yake wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Ai sifofin waɗannan munafukai shegen tsoro, sannan kuma ga shegiyar rowa. Duk wani alheri idan zai samu muminai, munafiki baya so ya samu mai imani, sai dai ya samu kafirai. Akan abawa muminai abu gwanda abawa kafirai. La yu'awinunakum fi hafril khandaqi. Malaman tafsiri suka ce cikin alamar munafurcin su, duk tonan nan da aka yi na wannan rami na gwalolo da annabi ya sa a tona a garin Madina, wallahi munafukan nan ba su taimaka wa sahabbai ba. Haka kuma ba za su taɓa taimakon sahabbai wajen addifa'i anil haqqi da kuma al'ird wa sharaf, ba da gaskiya kariya, kare mutunci da ɗaukaka ba za su yi ba. Ko wani abu ko meye ma dai da zai taimaki mumine ba za su yi ba. Fa idza jaa al khawf, idan lokaci wato na haɗuwa da abokanan gaba na tsoro kenan a gare su, lokacin da za a gwabza ya zo, ra'aitahum yanzuruna ilaika, zaka gansu ya kai manzon Allah suna ta kallonka, wato bijubunin wahala, suna zare idanuwa suna kallon annabi ga shegen tsoro da firgici. Taduru a'yunuhum, idanuwansu suna jujjuyawa. Munafiki kenan, ya ga abun tsoro ya kwalmata can, ya kirfata can, ya duba nan, yana zanzare ido. Shine taduru a'yunuhum yaminan wa shimalan kenan. Halinsu kallazi yughsha alaihi min al-mauti, kamar wanda mutuwa ta lulluɓe shi. In ka gansu kai ka ce mutuwa ne ta lulluɓe su, za ta karsu ta kowane janibi. Don haka suka shiga cikin rauni, da sun ji za a haɗu da abokanan gaba za a fara yaƙi, to idanuwansu za su riƙa zazzarewa. To su dan ba munafiki ba masu imani ba ne su, ba imanin baka ne. Duk inda munafiki yake zindiki ne fa, a baki ne yake faɗan yayi imani, amma a zuciyarsa bai da imani. Da haka in ya ga za a gwabza ce to yanzu mu ma za mu shiga kuma, ma'ana ya ga za a buga da 'yan uwansa, suna cikin tsoro da firgici, suna neman duk abin da za a samu matsala a yaƙi kar a yi, to abin da suke so kenan. Wannan hali ne na munafiki duk lokacin da ya tawakka shada'id wal makhawif, wani abu mai tsanani ko mai ban tsoro yake tsammanin zai faɗo masa. Amma lokacin da ake cikin natsuwa malam da kwanciyar hankali, lokacin da babu tsoro, lokacin da ake cin abinci, ake samun wadata da yalwa, ba tsoro, ina fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin idadin ashihatan ala khair. Da an dawo cikin nutsuwa, babu tsoro, an samu kwanciyar hankali, to shikenan sai su kama cutar da ku da harasansu masu kaifi, su ta yankanku yanda ƙasar reza, haka suke amfani da harshen su wajen ainihin zagin musulmi da cutar da musulmi. Shi yasa Alqur'ani yayi amfani da salaqukum, daga as-salqu ne. As-salqu a larabci shine basul udwi wa maddihi lil adha, ka shimfida ainihin wato hannunka ko gabarka dan ka cutar da wani, ko ka shimfiɗa hannu ko ka shimfiɗa harce, shine salaqukum, Bi alsinatin hidad. Abinda ake nufi, za su yi ta cutar da ku, su yi ta zagin ku, su yi ta gaya muku munanan maganganu. Duk inda munafiki ya zauna sai ya zagi Annabi Muhammad. Duk inda munafiki ya zauna, malam, ya samu wuri sai ya zagi sahabbai, kuma ana tare da su. In an zo masallaci kuma fa suna sahun gaba. Da zarar an zo ana ba da taimako kuma suna gaba wajen karɓa. Da an ce za a yi wani hidimar addini, za su zo don munafurci da riya, a gansu a gaba a gaba saboda mutane su ga da su ake yi. Amma wallahi ba 'yan uwa ba ne, makiya ne. Allah sa kuna gane sifan irin waɗannan mutane. To a malaman tafsiri suka ce fahum inda shada'idi jubana, in dai ana cikin wato tsanani da kunci, jubana khuyal, wato bukhala, ga tsoro ga rowa, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari. Amma idan tsoron ya tafi, tsananin ya tafi, tashin hankali da yaƙi ya tafi, aka dawo ana zaman gida, aka ga an samu nutsuwa, to shi kuma sai su dawo su ta amfani da harshensu suna zagin ku duk inda suka zauna, bil adha wa su'i, ta hanyar cutarwa, su ta jifan ku da harasuna masu mugun kaifi. Allah ya ce harshen munafiki yana da kaifi wajen yankan mumini. Salaqukum bi alsinatin hidad, hidad wato harshe mai kaifin gaske wanda yana da tasiri kamar yadda za a yanka maka ƙarfe a jikinka. Tasirul hadid fi shay'i kenan. Allah kiyaye. Sautin su ya ta daguwa, suna ta faɗin maganganu, suna ta sukan annabi, suna sukan addinin musulunci. Amma in an shiga cikin tsoro da firgici kuma, yadda ka san mutuwa ce ta zo musu, suke riga kowa guduwa. Allah ya ce ya daɗa faɗan halin su, ashihatan alal khair, mutane ne masu rowa akan dukkan alkhairi, ai bukhala, wato bi kulli khair, ga shegiyar rowa. Allah can ya ce ashihatan alaikum, anan kuma ya ce ashihatan alal khair. Suna son su haɗa ganima. In kaga sun je yaƙi dan an samu ganima, su ne na farko, suna gaba gaba. In annabi ya zo raba ganima, a ɗan babba sunan su shine a gabansu. Sannan ga shegen son tara dukiya, munafiki ta kowace hanya, yaki halal yaki haram, munafiki ba ruwansa. In ya zo tara dukiya, haɗa kuɗi kawai shine a gabansa. Kuma ga shegiyar ruwa, wala yunfiquna, ba sa ciyarwa shay'an. Munafiki kaga ya ɗauka ya bayar, ba zai bayar ba, sai dai yana zaune. In kai ka bayar, in ka bayar da yawa, ya zage ka, ya ce ai ba dan Allah ya bayar ba. Idan kuma ka kawo ɗan kaɗan, iya ɗan abin da Allah ya hore maka, ya ce a hawa, ai marowaci kenan, ka duba wani ɗan abin da ya bayar. Shi kuma aikin munafiki kenan. In ka bayar da yawa, ya ce riya kai. In ka bayar kaɗan kuma, ya ce ai marowaci ne kai. Duk inda munafiki yake haka yake, ba su da wani abin yabo mana. Ashihatan alal khair, malamai suka ce laysa fihim khair, babu wani alheri a cikin su, marowata ne, ga hada ƙarya, qad jama'ul jubuna wal kadhiba wa qillatul khair, ga tsoro, ga ƙarya, ga ƙarancin alheri. Allah kiyaye mu. Da haka wannan hali na munafukai, Qur'ani ya ba mu labari ne dan mu guje su, shi yasa ya rufe ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum. Wadancan ba su yi imani ba, aikin su ya lalace. Wa kana zalika ala Allah yasira. Allah ya lalata ayyukansu, ahbata Allahu a'malahum. Kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su yi saboda ba su yi imani ba da abin da ya waje, ba su yi imani na gaskiya. Sun zagi musulunci, sun zagi annabi, sun zagi shari'a, sun yi ƙarya, sun yi ruwa, sun ƙi su taimaka wa addini, suna nufin sharri wa addinin musulunci. To wannan hali nasu, aikin su ma ya lalace ga baki ɗaya. Shine fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan al'amari na lalata ayyukan nasu ma abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai, Allah musu rahama, Sun yi ta bayanai dangane da wannan aya da Alaramma ya mana ya karanta mana, cewa sifa ne gaba ɗaya duk akan munafukai wato suke magana, take magana. Sai ta kira wa kansu makamai da matsayi na ɗaukaka. Munafiki in a waje ne ya ce shi jarumi ne, munafiki in a waje ya ce yana da kyauta, munafiki in a waje ne ya ce shi bai da tsoro, amma duk ƙarya suke gabaki ɗaya. Ga zagin mutane da gulma, duk inda ya koma gefe sai ya ci mutuncin mutumin kirki, sai ya zagi mutumin kirki. Tunda suka yi wasu habbai, to ai babu mamaki kai dan sun maka. Kuma ga kwaɗayi fa, malaman tafsiri suka ce kullum idan an zo sai su ce a atuna, a atuna, a ba mu, a ba mu namu, a ba mu namu, ai da mu aka je yaƙin nan, wallahi ba ku gan mu ba ne, dan Allah a kasa da mu. Idan kuma an zo yaƙin su ne matsorata, suna baya, ba za su yadda su yi gaba gaba kar a kashe su, ba za su yadda ba. Mutane ne da Allah ya riga ya tabar da su. Munafiki lamarinsa bai ba, tsoro da ƙarya da ƙarancin alheri. Wani ya ce a fi silmi a yaran jafa'an wa ghilzatan wa fil harbi amsalan nisa'il awariki. A fi silmi a yaran jafa'an wa ghilzatan wa fil harbi amsalan nisa'il awariki. Wato abin da ake nufi, idan ana zaman lafiya munafukai kamar jakuna suke. In dai ana zaman lafiya kamar jakuna suke. Shi yasa ya ce a fisilmi a yaran, ga jafa'i, ga mummunan hali, mugun nufi, kakkausar mu'amala da suke muminai. Wannan wato idan ana zaman lafiya kenan. Amma in aka shiga lokacin yaƙi kuma, wa fil harbi amsalan nisa'il awariki, idan an fara yaƙi to kamar mata suke, mata masu haila shine nisa'il awariki. Mata ne a wajen yaƙi, amma a waje kuma kamar jakuna, saboda mugun hali da keta da mugunta. Allah raba ka da harbin jaki in ya haɗu da kai. Ula'ika lam yu'minu fa abata Allahu a'malahum. To Allah nama dan ba mu gaba mai Allah ya ce a kansu. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu. Na'am.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب، يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم
Haka. Na'am.
ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah raba mu da munafukai. Allah tabaraka ta'ala ya rufe wannan zance a cikin waɗannan ayoyi dangane da bayani akan sifar wato munafukai, mutanen banza kenan, lokacin da ake cikin tsanani, da ake cikin jarabawa. Yace waɗannan munafukai tsoronsu ya kai wato idan sun ga abu, idan sai su tsammanci abokanan gaba ma ba su tafi ba, ko da sun tafi. Tsoron ya kai abokanan gaba sun tafi ba, sai ce a'a suna nan ba su tafi ba. Yasabuna al-ahzaba lam yadhhabu. Tashi gaje, a'a ba zan je ba, suna nan ba su tafi ba. Bayan rundunar yaƙi na maƙiya sun tafi sun bar inda musulmi suke, sun bar Madina. Wallahi malam tsoron yana nan, suna cikin karkarwa da rawar jiki. Su suna ganin har yanzu abokanan gaba ba su tafi ba. Sun ƙi su gaskata magana cewa abokanan gaba sun tafi, na abin da Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaidihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqitala, ba su yadda da wannan ba, cewa Allah ya juyar da kafirai ya kore su.
Su ba su yadda ba. Wannan yana nuna mana hatta bayan an tafi ɗin, abokanan gaban sun gudu, su a zuciyarsu ba su gudu ba, ba su gudu ba, ba su tafi ba. Allah ya ce wa in yatil azabu, idan rundunar yaƙi ɗin suka zo Madina karo na biyu, ko ka ce da za a ce rundunar yaƙin ta sake dawowa wanda za su yaƙi musulmi a Madina karo na biyu, yawaddu law annahum baduna fil arabi, wallahi da sai sun yi burin da ba sa garin Madina, suna cikin ƙauyuka. Baduna fil arabi, suna cikin mutanen ƙauye, nazilina kharijina ma'alil bawadi, ba sa Madinan, suna can ƙauye. Su burinsu in za a sake zuwa yaƙi, Allah ya sa sun yi tafiya, Allah ya sa sun tafi ƙauye, Muhammadu ya je ya ta fama da waɗannan kafiran. Su kam gwanda a ce suna can, wato ba sa nan, suna cikin mutanen ƙauye sun ɓuya, sai dai su ji labarin ana ta gwabza yaƙi a Madina, ce yawwa, ai ba mana, ai ba mana. Yawaddu law annahum baduna fil a'rabi, dan saboda kar su jefa kansu cikin fitina ta yaƙi. Baduna jam'i ne na bad. Idan an ce bad a Larabci ana nufin sakinul badiya, mai zaman ƙauye, albadi mutumin ƙauye. Akan ce badal qaumu baddan, badal qaumu baddan idan nazahu min almuduni ila albawadi, yayin da mutane suka shiga ƙauyuka. Al'arab kuma jam'i ne na a'rabi, baduna fil a'rabi, wannan jam'i ne na a'rabi. Menene a'rabi? Mutumin ƙauye wanda yake zaman ƙauye shine a'rabi. Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallah. Kenan ba wai balaraban ƙauye ake nufin a arabi ba, kamar yadda wasu ke fassarawa, wani balaraban ƙauye ya zo, a ba sai balarabe ba, ko bakin ƙauye ma sunansa a arabi ne, kawai ɗan ƙauye shine a arabi. Don haka waɗannan munafukai sifarsu, da za a ce wato abokanan gaba sun sake dawowa yaƙi karo na biyu, yawaddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum, suna mata tambayar labarin ku, wai ya labarin su Muhammadu, ya me ake ciki, yaƙi kan ana nan ana ta kashe su ko kaza kaza. Ai kaga duk wanda yake gefe baya tare da kai, shi kam zai rinka tambayar labarin ka me ake ciki ne. To sun fi son ba sa cikin waɗanda za a yi yaƙi da su, suna gefe kawai suna tambayar labarin yaƙi. Da a ce da su za a yi yaƙi, gwanda su tambayi labarin yaƙi, saboda tsabar mugun nufi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yas'aluna alqadimina min almadina, suna so a ce ga suna tambayan wanda suka taho daga Madina, waɗanda kuma za su je Madina, su ce ya labarin waɗannan mutane ne kam da su da abokanan gabarsu. Su ba sun ɓoye kansu, suna ganin ba a gane su ba. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Allah ya ce da sun kasance suna cikin ku, wallahi yaƙin ma ba da yawa za su yi ba. Duk inda munafiki yake, ko da ya rataye takwabi ya fita tare da kai an tafi yaƙi, Allah ya ce ba da yawa ba zai yaƙin ba. In duk inda aka yi gaba gaba to suna baya baya, da an kai farmaki shi fa yana gefe gefe yana makalewa, ba zai yadda ya shiga ba, yana matsewa yana gefe gefe, saboda dama an gaya maka matsoraci ne. Sannan kuma an gaya maka munafiki imanin baka ne ba imanin zuciya ba. Wanda yake da imanin baka zai yadda ya rinka karaskiya ƙarƙashin takwabi? Mai imanin baka zai yadda a kashe shi malam? Wallahi ba zai yadda a kashe shi ba. Amma sahabbai masu imani har na zuciya, su shahadan ma suke nema yi. Shiga za su yi kawai, in an kashe sun san sun tafi aljanna insha Allah tabaraka ta'ala. Dan haka yan uwana, idan mun lura, wannan aya tana mana bayanin hali ne na waɗannan munafukai, wato a ɗabi'unsu ƙazantattun ɗabi'u. Tun da muka fara karanta ayoyin nan, Allah yake ta nuna mana ga tsoro, ga ƙarya, ga shegen kwaɗayi da tara dukiya, ga rowar tsiya, ba sa bayarwa. Sannan kuma idan ma abokanan gaba sun tafi sun bar gari, su fa gani suke yi ba a tafi ba har yanzu, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu. Sannan kuma inda abokanan gaban za su sake dawowa karo na gaba, wa in yati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil arabi yasaluna an anba'ikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila.
Allah ya ce to ku sani waɗannan munafukan ko da suna tare da ku, to wallahi ba za su zo su yi yaƙi ba illa qalilan, sai kaɗan. Kaman wannan yana gaya mana halinsu da ɗabi'unsu kenan. Don haka bayan wannan bayani akan munafukai da surar ta mana, na san ka ji bayani da sifar munafiki, Allah kiyaye mu. To al'ada alƙur'ani kuma yakan kawo labari yayi muƙarana, wato yayi ƙoƙarin haɗa tsakanin wato labarin mutanen kirki da labarin mutanen banza. Bayan wannan kuma sai kuma surar take kawo mana bayani akan mutanen kirki, su ne muminai masu imani, waɗanda lokacin da suka ga ainihin wato rundunar yaƙi ta abokanan gaba, su kuma bari ku ji amsar da suka faɗa, ba irin amsar da munafukai suke faɗa ba ne. Mu je alarama.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mamu bayani a cikin wannan aya wacce take asali ne mai girma, in ji Imam Ibn Kasir, ya ce hadhihi al-ayatu al-karimatu aslun karimun ko aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillah. Wannan ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ai babban asali ne mai girman gaske da take magana akan koyi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Ayyukan annabi ai koyi da su, halin annabi ai koyi da shi, maganganun annabi ai koyi da shi. Wannan babbar aya ce a cikin Alkur'ani da take nuna mana mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wa lihada umira an-nasu bit-ta'assi bin nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ahzab. Ai shi yasa ma aka ce mutane su koyi da manzon Allah hatta a cikin yaƙi fa. Ranar yaƙi, yaƙin gwalalo, wannan ghazwatul Ahzab, aka ce ai koyi da manzon Allah a cikin haƙurinsa da juriyarsa da kuma jihadinsa da kuma yanda ya zauna yake tsammanin buɗi daga Allah. Ya taho da sahabbai su 3,000, ya tinkari abokanan gaba 10,000 har da ƙari. Ya zauna ya jira me Allah zai masa, kuma daga baya ɗin Allah ya masa taimako, ya aiko iska ta taimake shi a yaƙin. Bayan iskan Allah ya turo da mala'iku, da hannunsu suka yi ta tumɓuke tanti-tanti da bukka-bukka da ƙubba-ƙubba ta su Abu Sufyan, abokanan gaba. Bayan wannan Allah ya ce mala'ikun ku jefa musu tsoro su kafiran nan a cikin zukatansu, su tsorita su gudu, su da kansu suka tattara kayansu suka gudu. Annabi yana zaune yana kallo, wanda tsoro ya kai ga har annabi ya ce sahabbai, wa zai je ya jiyo mana labarin waɗannan mutane? Aka kasa samu. Ali bin Abi Talib, annabi ya ce tashi ka je ka fafata da wancan kafirin. Ya je buga da Amr bin Abdulwud, bugu ɗaya ya zubar da shi Ali bin Abi Talib. To kenan wannan yana nuna mana dole mu yi koyi da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi da'iman ila yawmiddin. Shi yasa Allah yayi magana dangane da waɗanda suka samu raunin zuciya, suka samu tsorata da firgita, suka samu ittirabi a cikin lamarinsu, ya ce ku kula, ku daina raba kafa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake nufi, halaktadaitum bihi wa ta'assaitum bi shama'ili, ina ma da kun yi koyi da shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina ma da kun yi riko da kyawawan ɗabi'u na shi annabi din sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake tsammani samun tsammanin Ubangiji ranar tashin alkiyama, ai tsammanin Allah da kuma ranar tashin alkiyama, ya samu zaman lafiya da Ubangiji kuma ya samu kuɓuta ranar tashin alkiyama. Wa zakara Allah kasira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari akan muminai masu gaskiya, masu gaskata alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wannan shine aƙibarsu, sun yadda da Allah kuma sun yadda da ranar tashin alkiyama. Yace walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, yayin da muminai suka ga rundunar yaƙi za su tunkare su, to ka ji jawabin muminan. Su munafukai an gaya maka me suka ce, to muminai kuma kaji suka ce hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Ai wannan mutane 10,000, ai ba wani gudu ba ja da baya, ai wannan shine abin da Allah ya mana alkawari da shi da manzansa, za mu samu nasara, wallahi sai mun nasara akan su. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah yayi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Wasu malamai suka ce wato wannan ayar abin da suke nufi kamar yadda ya zo a cikin surar Baqara, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wannan alkawari ne Allah ya yi tabbatar musu, ya ce zai taimake su, da kansu suke cewa nasarar Allah tana kusa. Hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu, ga abin da Allah ya mana alkawari, zai jarrabe mu, tabbas za mu shiga cikin jarrabawa, za a samu tsoro, akwai al-ibtila'u, al-ikhtibar, akwai al-imtihan. Amma alladhi yaqubuhu an-nasru, wanda nasara ne za ta biyo baya, al-qarib. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah yayi gaskiya, manzo Allah yayi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ganin rundunar yaƙin nan ba abin da ya ƙara musu irin imani da kuma miƙa wuya. Wannan dalili ne akan cewa ashe imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa, kamar yadda yake a aqidar Ahlus sunna. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi kasrati ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana ƙaruwa ga yawan ibada, yawan sallah, imani na ƙaruwa, yawan sadaka, imani na ƙaruwa ya fi da yawan kyauta yana ƙara imani, salati, istighfari, zuwa makaranta, sauraron wa'azi, karatu, wannan yana ƙara wa bawa imani. Ashe al-imani yazid. Allah ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, imanin su ya ƙaru akan imanin da. Ashe imani yana ƙaruwa, ba kamar yadda wasu 'yan bid'a suka daskare suka ce imani sandararren abu ne, daskararren abu ne, ba abin da za ka yi ya ƙara maka yawansa. Wannan tunani ne, mummunan tunani wanda yake ba mai kyau ba, kamar yadda jumhurin malamai a Ahlus sunna suka tabbatar da cewa yazidul iman wa yanqusu, kuma wannan haka yake a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'ani ma ya tabbatar. Daman su Ahlus sunna ai komai nasu suna gina shi ne akan mai Qur'ani ya tabbatar. Wa ma zadahum, ka gani, illa imanan, kaga zada karuwa, imanan imani, ashe imani yana karuwa. Wasu fa cewa suka yi da imanin Fir'auna da imanin annaba ma duk ɗaya ne, wal iyazu billah. Wasu suka ce duk abu in ka je hajji imanin ka bai zai karu ba, dan ka ƙara sallah imanin ka bai zai karu ba, dan ka ba da sadaka imanin ka bai zai karu ba. Haka suka yi ta faɗa, amma ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Tasliman ana nufin qiyadan li awamirillah wa ta'ati rasulillah, wato miƙa wuya ga umarnin Allah da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine sifar muminai, shine sifar masu imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yayi ƙarin haske Dangane da wannan ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, Qurtubi ya ce laqad kana lakum qudwatun fin nabiy haythu badala nafsahu li nusrati dinillah. Kyakkyawan koyi ya kasance da ku akan annabi. Ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda gaba ɗaya ya bayar da ransa don ya taimaki addinin Allah. Kuma musulmi, ku ba da ranku ku taimaki musulunci. Musulmi, ku ba da dukiyarku ku taimaki addinin musulunci. Musulmi, ku ba da lokacinku ku taimaki addinin musulunci. Musulmi, ku ba da rayuwarku gaba ɗaya ku taimaki addinin musulunci, kamar yadda manzon Allah ya ba da ransa gaba ɗaya wajen taimakon musulunci. Shi fa gaba ɗaya komai nasu taimakon addini ne. Kai kuma yau taimakon addini sai an roƙe ka, taimakon addini sai an maka rarrashi, taimakon addini sai an bi ka an maka tini, taimakon addini sai an yi ta addu'a Allah sa a yi nasara in za a same ka. Kai fa kana musulmi, wai kuma kana jiran Allah ya baka aljanna. Kun bar musulunci cikin kaskanci, alhali kuma Allah ya ɗaga ku. Kun bar addinin musulunci yana rayuwa akan roƙo da bara. Kuna da hali, kuna da rufin asiri, amma kwaban ku baya iya shiga cikin aikin Allah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma tarawa duniya ne kuma ta zo ta cinye kayanta. Fitintunu suna nan da yawa akan dukiya. Don haka zakar dukiya shine ka yi wa Allah aiki, sai Allah ya tsare maka dukiyarka daga asara, Allah ya tsare maka dukiyarka daga fitina. A daina barin addini yana cikin talauci. Yau in za a gina masallaci sai an yi ta roƙo. Masallaci ɗakin Allah ba sai an yi ta bara, a roƙo can, a roƙo can. Wani gurin wallahi an wurin Kirista ake zuwa a nemi taimakon ginin masallaci. Ga masu kuɗi a cikin musulmi sai gadarar hawa motoci masu tsada da yawo a ƙasashen duniya da kashewa 'yan siyasa kuɗi. In dai za a yi harkar siyasa za su zuba miliyoyin kuɗi, bal biliyoyi, saboda su samu abin duniya. Amma in addini ne ba za su iya bayarwa da yawa ba. Kaga mutum Allah ya tara masa, ya masa duk abin ne masa, amma baya iya cire dukiyarsa yi wa Allah aiki. Allah ya jarrabe shi da rowa ta zuciya, ba zai iya ɗauka ya bayar ba. Amma kuma wata asara za ta iya samun sa a take ya cire miliyoyin kuɗi, baya jin komai ya ɗauka ya bayar. Amma in dai addinin Allah ne da zai yi wa addini aiki, wanda zai girba a kiyama, wanda zai ɗaukaka musulunci da shari'a, wallahi ba zai iya bayarwa ba. Mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu. A yi ta cewa mutane su taimaka, ba sa taimako. A yi ta cewa a agaza, kowa ya riƙe kuɗin siyasa aljihu. Amma fa an ce Allah ba mu aljanna sai kowa ce amin. Amma kuma ba ma sayan aljanna da kuɗinmu, ba ma aiki da dukiyarmu da sarautarmu da mulkinmu da rufin asirinmu, muna neman Allah ya ba mu. Lalle manzon Allah ba haka yake ba. Ku yi koyi da shi, shi kam yana ba da duk abin da ya mallaka dangane da taimakon addini. Shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Al-uswa al-qudwa. Uswatun a ƙira'ar Asim uswatun bi dhammil hamza kenan zai zama. Wasu kuma suka ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun maimakon uswatun. Abinda dai ake nufi koyi, iktada bihi, ta'assa bihi, yayi koyi da shi. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya dai rufe kawai cewa wannan aya fa tana kwadaitar da mu ne akan mu koyi da annabi. Wanda ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai ga yanda annabi alaihi salatu wassalam yake ba da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin taimakon addinin Allah. Mu duba misalin yaƙin nan, hatta ramin da za a tona don kare kai daga abokanan gaba, wallahi annabi bai zauna ya ta ba wa sahabbai umarni ba, wallahi da shi aka ta tonar rami. Tono har sai da annabi ya ta ɗaukan abin diga da kansa yana tono. Shi ne fa kwamandan, shi ne jagora, amma da shi ake yi, alaihi salatu wassalam. Wani dutse ya gagari mutane, ya zo ya ɗauka ya bugi dutsen ya fasa shi. Bai gaji ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa aka yi ta dakon ƙasa da in an yi tonar rami Ɗiban ƙasa daga rami a je a kai ta a tara ta a wani guri, Annabi kamar yadda sahabbai suke ɗiba, shi ma haka ya je ta ɗiba, duk girmansa da matsayinsa. Suka yi ta arajiz da kuma ainihin anashid, suna ‘yan waƙe-waƙensu na nishaɗi har ya taya su, sallallahu alaihi wa sallama. Suna wannan aiki mai wahala, ga yunwa a lokacin, aka ce akwai yunwa, ba abinci, ga rashin bacci malam, dare da rana ana tono, saboda an ji labarin abokanan gaba sun tunkaro, sun taho, za su zo su gama musulunci, su gama da musulunci. Manzo Allah shine alqaidul hazimur rahim, jagora hazimi mai tausayi mai jin kai, wanda sahabbansa in sun shiga matsi da kunci gurinsa suke dawowa ya magance musu dukkan abin da yake damunsa. Ibn Ishaq yake cewa mutane sun yi aiki, musulmi sun yi aiki ƙwarai wajen tonon wannan rami, kuma har manzon Allah ya sa musu hannu yana ta ainihin wato yana agaza musu, yana tallafa musu, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku yi koyi da manzon Allah a cikin hidimar addini. Bai da kuɗi, amma ya ba da lokacinsa, ya ba da ainihin rayuwarsa. Yasa Qur'ani ya ta gaya mana: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa, ku yi aiki da shi, kuma duk abin da manzo ya hana ku to ku hannu akan wannan abun, kada ku aikata. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wannan muta'alliqun ne bi mahzufin, wanda sifarsa shine hasana din. Da haka duk wanda yake tsammanin Allah, yana fatan Allah ya masa mai kyau, sannan yana neman ya samu mai kyau a ranar tashi alkiyama, to lalle yayi biyayya ga Annabi, dan zai zama mumini sadiki mai gaskiya. Kuma wannan sifa ce ta masu imani. Wa zakara Allah kasira, mana ga kuma ambaton Allah da yawa, a kira Allah, a karanta Alqur'ani, ai tuba, ai istighfari. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hada wannan sifa ta muminai: walamma ra'al mu'minuna al'azaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. To ga wata sifar ta masu imani, me Allah ya ce? Na'am.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da yin bayani na yabo ga masu imani, Allah ya samu a ciki. Kun ga a can ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ko? To nan kuma sai ya ce cikin muminai akwai wasu mazaje waɗanda sun gaskata abin da suka yi wa Allah na alƙawari, sun cika alƙawari. Akmalu, sun cika, wafu, sun kammala komai. Menene suka yi wa Allah alƙawari? Taimakon Annabi. Akwai wanda suka ce sun yi alƙawari sai sun taimaki addinin Annabi Muhammad, sun yi alƙawari sai sun agaza wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma sun yi alƙawari za su yi sabati ma'ahu. Ina magana akan sadaqu ma ahadullah alaihi, sun yi gaskiya akan abin da suka yi wa Allah alƙawari. Sun ce dirrintsi ba za su gudu ba, ba za su ja da baya ba, kuma wallahi sun yi. Faminhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda qada nahbahu, ya cika alƙawarinsa har sai da mutuwa ta riske shi, shine qada nahbahu. Qada Ajalahu, ajalinsa ya zo ƙarshe. Yayi bai canja ba, yau gashi ya mutu. Famata shahidan, ya mutu yana shahidi. Alƙawarin da ya yi wa Allah na taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, Mus'ab ibn Umair, wannan matashi, dukkansu sun mutu akan suna taimakon addinin Allah, suna taimakon shari'a, kuma su gudu ko su ja da baya ba. Allah ya yarda da su. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yake sauraro, mustamirrun alal wafa'i, yana ta cika alkawari, bai ja da baya ba, yana kan biyayya ga manzon Allah, yana jiran shahada. Wa minhum man yantazir, ay wa minhum man yantaziru shahadata fi sabilillah fi alwaqti alladhi yuriduhu Allah. Yana nan babu gudu babu ja da baya. Cikin sahabbai sun ce muna nan sai mun taimaki manzon Allah duk lokacin da ya ce hayya hayya, in ya ce kule za mu ce cas, duk lokacin da ya kira mu za mu fita, za mu bi shi, muna kuma tare da shi, muna jiran Allah ya kawo mana mutuwa akan addinin Allah a lokacin da Allah ya zaba mana. Wannan duk sauran sahabbai suna kan wannan ka'ida, kuma ayat ta sauka a kansu ne. Shi yasa Imam Ibn Kasir ya ce haddathana Al-Qasim, Hashim ibn Al-Qasim, haddathana Sulaiman ibn Al-Mughira an Sabit, ya ce qala Anas: ghaba ammi Anas ibn An-Nadr, baffana mai suna Anas ibn An-Nadr an neme shi an rasa. Ina ya shiga? Yawma Badrin. Wannan abu yayi tsanani ƙwarai da gaske. Yaya aka yi ba gan shi ba? Kuma wannan shine yaƙi na farko da ya taɓa halatta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce kai Anas, ina ka shiga ka ɓuya ba a ganka ba? Yace wallahi ina fatan in dai Allah ya haɗa ni, in dai Allah ya bani dama na haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani yaƙi, wallahi sai Allah ya ga me zan iya yi. Da ya so ya faɗi wani abu bai faɗa ba, ya shiru. Sai ga yaƙin Uhud ya zo. Ya fuskanci Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Anas ya ce da Sa'ad, ya Aba Amr, ya kai Abu Amr, ni fa ina jiyo ƙanshin aljanna a bayan dutsen Uhud ɗin nan. Kafin fa ya mutu malam. Ga abokanan gaba can suna wasa takwabi, ga abokanan gaba sun shirya za su kai farmaki inda ake jin tsoron zuwan. Yace na jiyo ƙanshin aljanna a can. Inni la ajidu rihal janna duna Uhudin. Ai kafin a farga, Anas ya zaburi takwabinsa ya tunkari abokanan gaba. Yaƙi yake, ya sara a sare shi, ya sara a sare shi, ya sara a sare shi. Wallahi malam, da ya je suka rutsa shi, suka rinka saransa, suka yi masa taron dangi, sai da suka masa sara sama da sara 80 a jikinsa da adda, sara 80, sai da suka ɓatar da kamar Anas ga baki ɗaya. ‘Yar uwarsa ta zo ta ce wallahi ban gane shi ba sai da in yatsunsa kawai, ba za ka gane fuskarsa ba saboda jini an yi datsa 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 da shi, ‘yan yatsunsa kawai aka gani. Wannan abin ne da ya faru, Allah ya saukar da wannan aya da alaramma ya karanta mana: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
A cikin muminai sahabbai akwai mazajen da sun yi wa Allah alƙawari da suka yi masa, sun cika alƙawari. Wasu suka ce wannan ayar da wannan bawan Allah take nufi. Wa ma baddalu tabdila, ba su canja ba. Wannan ma'tufun ne ala sadaqu, ay haula'ir rijal sadaqu sidqan taman fi uhudihim ma Allah, sun yi gaskiya cikakkiya alƙawarin da suka yi da Allah har numfashin ƙarshe na rayuwarsu ba su canja ba. Wa ma baddalu tabdila wala ghayyaru wala baddalu shay'an mimma ahadullah ta'ala alayhi. Ko ja da baya ko gezo ba su yi ba, ba su canja ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin me hikimar wannan jarrabawa da yayi musu, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Allah ya aikata haka ne a wannan yaƙi na gwalalo, abubuwan da suka faru, saboda Allah ya sakayya ga masu gaskiya a cikin imaninsu, ya musu kyakkyawan sakamako da suka cancance shi saboda sababin gaskiyarsu da cika alƙawarinsu. Wa yu'adhibal munafiqina in sha'a, kuma Allah yayi azaba wa munafikai idan ya ga daman yi musu azaba, in sha'a ta'zibuhum kenan, bi sababi mautihim ala nifaqihim, saboda mutuwar da suka yi akan munafurcin su. Aw yatuba alaihim, in kuma Allah ya ga dama ya iya yafe musu min nifaqihim, daga munafurcin su, bi fadlihi wa karamihi fala yu'adhibuhum, da falala tasa da kuma ainihin wato karamcin sa sai ya ƙyale su, bai zai musu ainihin wato azaba ba. A nan gurin Allah ya faɗa shi mai iko ne. Wa yu'adhibul munafiqina in sha, zai iya yin azaba, aw ya tuba alaihim, zai kuma iya yafiya. To wannan shine cikakkiyar sarauta da mulkin Allah. In zai yi azaban ba a isa a tambaye shi dan me yayi ba. Idan kuma yayi afuwar ba wanda ya isa ya ce me yasa Allah ya yafe. Shi fa baya ba, in Allah yayi abu ba wanda ya isa ya ce dan me. Ba a tambaya akan amma yuf'al, la yusal amma yaf'al ko wa hum yusalun. Ba a tambayan Allah akan me ya aikata, ku ne ake tambayan ku. Inna Allah kana ghafurur rahima, lalle Allah wasi'ul magfirati ne, mai yawan gafara ne, liman yasha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama wato cikin bayansa. Da haka wannan aya ta minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai tana nuna mana ainihin wato irin dakiya da juriya da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi akan tsayawa akan gaskiya. Misalin su irin su Anas ibn Nadr, wanda muka buga misali da shi, kuma muka kawo wannan ainihin wato hadisi da yayi bayani akan wannan bawan Allah da Anas yake faɗa cewa baffansa Anas ibn Nadr. Anas yake cewa yana da baffa mai suna Anas ibn Nadr. Yace bai taba zuwa wani yaƙi ba da annabi ya je, annabi ya je Badar bai je bai, abin ya dame shi ƙwarai da gaske. Shine ya ce wallahi tallahi in aka sake tafiya wani yaƙi, duk da ban je Badar ɗin nan ba, wallahi sai Allah ya ga me zan yi. Kuma kaga sai da Allah ya nuna abin da yayi, ya je ta yaƙi har aka kashe shi, aka yi masa sara sama da 80, shi shi kaɗai ɗan adam a gangan jikinsa, kuma Allah ya masa sakayya kuma ya bashi ainihin wato lada. Ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala kullum lamarinsa yana iya jarraban mu don ya fitar da tatattu a cikinmu. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah zai iya jarraban mu, a ɗoro mana tashin hankali, a ɗoro mana fitina, a ɗoro mana yaƙi, a ɗoro mana jarrabawa. Allah ya ga waye zai iya dakewa, wato ya riƙe imaninsa ba zai gudu ba. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib. Allah yakan jarrabe ku don ya bambance Wato wane ne mai tsafta, wane ne ƙazami, wane ne na ƙware, wane ne tsayayye akan ainihin abin da Allah ya umarce shi. Allah muke roƙo ya ba mu dawama da tabbata akan wannan addini da imani cikakke. Allah muke roƙo ya mana rangwame, kuma duk jarrabawa da zai iya mana, ya Allah, muna fatan ka ba mu ikon cin jarrabawa. Allah ka raba mu da faɗuwa da duk jarrabawa da za ka iya ɗora mana. Muna daɗa tunatar da mutane a ci gaba da roƙon Allah a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Akwai abubuwa marasa daɗi da suke faruwa a arewa da rashin zaman lafiya da rashin tsaro. Abun nan yana daɗa ta'azzara. Bayan Allah ana ta koransu daga garurukansu, abubuwa suna ta lalacewa, suna ta gudun hijira. Wannan gari ma da muke ciki tab yake da 'yan gudun hijira. An koro su daga ƙauyukansu, daga gonakinsu, daga inda suka mallaka. Wasu kurin an ba su dama suna abin da suka ga dama. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya iya mana, Allah ya mana maganin duk wata tsiya, Allah ya mana maganin duk wata fitina. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da bala'i, Allah ka nufe shi da shi. Allah, duk mai nufin mu da sharri, Allah ka kare mu da sharrinsa. Ka ba mu shugabanni masu tausayi, ka ba mu shugabanni masu tunani, ka ba mu shugabanni masu jin ƙai, ka raba mu da shugabanni masu kwaɗayi, masu tsoro. Allah ka sa su tuna al'ummarsu da jama'arsu. Ya Allah, ka sa su rinka tuna nauyin da aka ɗora musu. Ubangiji Allah, ka raba su da jin daɗin kujeran nan matuƙar talakawansu ba su ji daɗin rayuwa ba. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye mana dukkan damuwa, ya yaye mana dukkan bala'i. Bari mu dakata saboda tambayoyi. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.